Sai shewa El-Zakzaky Sharfuddin wanda ya mamaye duk faɗin duniya da kiran abi Allah kai tsaye. Da Malam Yakubu gwarzon kare martabar manzo Nura.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
Sallama nake yi a gare ki na Khadija Al-Kubra. Ya uwar Fadima Zahra na Khadija Al-Kubra. Ya mai dubin karama mai arziki miloni ya tura. Ko sharar gidan ki kidan watso min na Al-Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
A zamanin Nana Al-Kubra ba wanda ya kai ta. Arziki wadata ga tarin dukiya gare ta. Tana taimakawa miskinai ne da dukiyarta. Duka miskinai in sun zo suna wadatuwa ba kyara.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
Na gaishe ki na Khadija mai sadaukarwa. Kan dukiyarta ta ba shugaba na annabawa. Domin ɗaukakar addinin nan da bai gushewa. Dukiyar ta ta mallaka wa ma'aiki na Al-Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
Khadija ta wuri manzon Allah ta kwashe komai. Kan nima har ma falala ta kwashe komai. Ta aure shi ta mallaka mai dukiyar ta komai. Har ma Larabawa suka yi mamakin kyautar Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
A lokacin da take kautar dukkan dukiyarta, inda sunanta ya kewaye ƙasashe akanta. Kasashen Larabawa duka suna ta zancenta. Ana nan sai ta samu labarin manzo ma'aiki Nura.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
A cikin gari ko ina na yaban sa manzo na, saboda amanarsa da adalci da tsantsenina. Wajen mallakar abin duniya na manzo na, wata dabi'a da ta yi kama da irin ta Khadija Al-Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
Irin ɗabi'un da ta yi rashi a wajen Larabawa, ai ta ji labarin sai na da tarukan baiwa. A lokacin da yana matashi sidi dan baiwa, mai jini a jika manzo angon Khadija ta Al-Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
Kyawun halitta da nuri ga ɗan Amina, an ba ta labarin sama aiki ga rikon amana. Nan take ta aika a kirawo Sidi dan Amina, da kyautar wata dukiya da neman iri Al-Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
Tana neman ya dawo gunta Khadija Al-Kubra, don ya taya ta harkar arziki uban Zahara. Domin haɓakar kasuwancin Nana Al-Kubra, ya dawo gun Khadija ta fara fita da shi fatauci Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
Na gaishe da kakara lilbaitin nabina, ya uwa gurin Fadima Zahra mai dubin kamala. Kama hannuwa yana na Khadija dan Allah, domin nima na sha falala ta gidan kina na Al-Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
Ko da ta kalli manzon Allah ta ga kyakkyawa, yana da kyawun da bata taba gani ba gun kowa. Ta ga koransa walwale abin yabawa, kamar zai magana dan Abdullahi manzo baban Zara.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
Ga hadari ya san mai ne masarin fama aiki, iska na gudu ta ne masa fita ma'aiki. Iska tana gudu ne a hankali domin ma'aiki, dan kar ta zubo kura ta bata mai kaya ma'aiki Nura.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
Daga nan sai ta raya a ranta Khadija Al-Kubra, sai ta ce ta ga mijin aure a zuciyar Kubra. Nan take sai ta tura su fatauci asiri a Kubra, da ma ƙasar shi har ma ta haɗa shi da wani faranta Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Al-Kubra.
Faran nata mai sa.
Shi da manzo dan Amina ne. Sun samu riba mai tarin yawa da fitar su manzo ne. Saboda amanar sai kawo mata dukiyar ta kubura.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
Khadija al-Kubra ta samu riba mai yawa. Irin ribar da bata taɓa samu bayar baiwa. A kwana tashi yan kwanaki duka ta wucewa. Duk wani mai dukiya ta kere shi ne Al-Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
Ana haka kullum sai kara ganin haske take yi. Saboda amanar ta da manzon Allah masoyi. A ƙarshe sai na Khadija ta ce aure za ta yi. Kuma shi za ta aura manzo na baban Fatima Zahra.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
Al-Kubra. Al-Kubra. Al-Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
Ta kirawo shi ta faɗa mai manzo sidi nan Amina. Suka ce mai ya kamata ya aure ta Khadija nana. Domin ta rasa mijinta na farko ne Khadija nana. Shi ne Abu Halata ya rasa can baya ya bar kubura.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
Nan take manzo ya amsa kiran ta bai gardama ba. Sannan ya tafi ya shaidawa amin satan gaba. Shi ne Abu Talib baban Sayyidi Ali shugaba. Ai yayi murna ƙwarai annin manzo har ma yayi bishara.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
Ya gayyaci manyan mutane cikin Qurayshawa. Da duka dangi na manzon Allah dan Hashimawa. Suka zo a rana ta daurin auren Sidi dan baiwa. Yana ta farin ciki zai aurar dan maraya baban Zahra.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
Abu Talib ne ya zamo waliyin annabi. Aka yi huɗu ba ta aure ya zama waliyin annabi. Ya musu amana ta Khadija shi Abu Talibi. Wurin waliyan tana na Khadija ta an ka daura auren kubura.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
Manyan mutane cikin Qurayshawa da Larabawa sun nemi auren tana na Khadija mai abin yabawa. Amma san ta auren su tana na yar baiwa. Domin an ba ta labarin manzo dan Amina mai nasara.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
A lokacin da manzon Allah ya auri Khadija tana da shekara 40 ita na Khadija. Shi kuma Mustapha manzo angon na Khadija yana da shekara 25 ne manzo ma'aiki nura.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
Abu Talib ne biya sadaki na nana, ya biya wa ɗansa sadakin auren ta Khadija nana. Budurwar taguwa guda 20 gabinta nana, ita ce wadda manzon Allah ya fara aura Khadija Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
Ita ce mata ta farko da manzo ya fara aure ne, bai sake yin aure ba sai bayan wafatinta ne. Domin girmama mata da yake yi dan Abdullah ne, yana ƙaunar tana na Khadija mai dubin karama kubura.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
Manzo ya ji daɗi sosai da auren tana na zaman su ga abin mamaki sannan da nuna ƙauna. Domin ta ɗauke komai na rayuwarsa manzo na asali ma ita ce take mai hidima na Al-Kubra.
Gaishe da ke matar manzo ya nana Al-Kubra.
A koda yaushe ta ne mai hidima ba ta gajiyawa. Don haka yayin da saƙon manzanci ya saukowa, ita ce ta farko da ma'aiki ya fara shaidawa. A cikin mata sanan ta zamo mai taimakawa Bar dukiyar ta tana taimakonsa, domin yada addinin Allah babu sa'insa, har sai da dukiyarta ta kare ka wuyana na Alkubra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Alkubra.
Dukiyarta ta kare ka kafa amman bata damu ba. Wallahi ai tana alfahari ne da auren shugaba. Nana na Khadija, na zo a gidanki dan shugaba. Ni dai buƙata ta ki yarda da ni mawakin ki Alkubra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Alkubra.
Bukata ta ni yana na Khadija dan Allah. Domin darajar mijinki ma'aiki na dan Allah. Ki kama hannuwa yana na Khadija dan Allah. Sannan ki shafa kaina ki ce Allah ya yi min baiwa kubura.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Alkubra.
Ya Rabbi, na yi tawassul gun manzo Rasulallah. Domin daraja tana na Khadija mahaifiyar Batula. Ya Rabbi, ja mana kwanan Zakzaki shehu mai Allah. Ka ƙara masa lafiya domin darajar mahaifin Dara.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Alkubra.
Ya Rabbi, tsine wa Dogon Daura har da 'yar ba'i. Su ne suka yi mana dukka daddanci ne a sa'i. Suka farwa da Zakzaki Maulana, su suka yi jafa'i. Har ma mabiyansa sun kashe kowa suka kai ga jikan Zahra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Alkubra.
Alhamdu, mun gode maka sarki wanda ya halitta. Yau ga El-Zakzaky kara ya shi jini na binta. Allah ka kunyatar da dukan makiya ne sun fita. A idanun duniya ka ɗauka kashi sarki ilahu tabara.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Alkubra.
Sannan ya rabu na kara masa lafiya don isar. Ahlul baitin Rasulullah su ne tsantsar isa. Ya Rabbi, nuna mana ƙarshen Buhari domin isar. Rabawar da kake wa Zakzaki ya jinin Fadima Zahra.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Alkubra.
Ya Rabba na gubar da ya sawa sai ta El-Zakzaky. Sanya ta kara mai lafiya domin isar ma'aiki. Shi kuma ya Rabbi, sanya ya ji kunya da dan alhaki. Rabi mana hakunan mu ila wajibi, ya Rabbi mun kai kara.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Alkubra.
Tsare ni da sharrukan mutane da aljanu rabbana. Tsare ni da yin saban ka don darajar nabina. Kafin wayanda na yi maka dan ma'aikina. Kai ne gafarin rahim Allahu, na tuba rabbi tabara.
Gaishe da ke matar manzo ya Nana Alkubra.
A nan zannan takaita yabo na Khadija. Na gode wa sarki Allahu mai dukan sarauta.